Hankali yanzu shine tasirin da wannan yaƙi yake haifarwa akan tattalin arzikin duniya. Yanzu ba maganar wane makami Iran take harba wa Isra'ila ake ba.
Ba shi ake magana ba.
Yanzu ba maganar ake kan sau nawa Isra'ila ta harba wa Iran hari ba, ko a'a yau Isra'ila Labanan ta kai harinta kan mayaƙan Hezbollah, ko kuma a'a Yemen ta kai harinta kan mayaƙan Houthis ne, saboda su ne kusan bangarori guda biyu waɗanda suka fi bawa Iran gudunmawa a wannan tafiya.
Haka ne.
Duk yanzu ba wannan ake ba. Akwai wannan zancen, ba wai babu shi ba, to amma tasirin da yaƙin yake haifarwa tattalin arzikin duniya, musamman abin da ya shafi albarkatun man fetur, shine abin da ake kallo. Kuma ban sani ba baba, a lokacin da aka yi yaƙin Rasha da Ukraine, babban abin da ya fi ciwa duniya tuwo a ƙwarya aka shiga matsalarsa shine abinci. Saboda Ukraine ta kasance a wancan lokaci guda daga cikin ƙasashen da aka fi fitar da tsabar hatsi, musamman alkama, a duniya.
Haka.
Alkama da waken suya. Sannan kuma Ukraine tana da albarkatu wanda ake sarrafa taki irin na zamani. A wannan lokacin, shekara 3 kan ta 4 baya da suka gabata, abinda duniya ta fuskanta kenan. Ko musamman wannan nahiyar ta mutu ƙasashe masu tasowa. Yanzu da aka shiga a ala ta man fetur, jiya mun fara, to amma ina kake ganin muka kama? Mun fara tattaunawa akan wannan abin, ina ƙasashe masu tasowa suka kama in wannan abin ɗulinsa ya wuce mai shirin?
Wato gaskiyar magana, idan kika duba akwai yadda abubuwan suke faruwa, saboda idan na duba abin da ya faru a lokacin Gulf War da aka yi yaƙi wanda aka yi da Saddam Hussein da kuma Allied Forces, ƙasashe na duniya waɗanda suke wa Saddam taron dangi. A lokacin an samu dambarwa ta katsewar hanyoyi da mai yake fita yake zuwa ƙasashen Turai da Amurka gabaki ɗaya, wanda wannan ziri na Strait of Hormuz da ake faɗa da yake tafkin Red Sea ko kogin Red Sea na Bahar Maliya, ba ƙaramin wani fa'ida yake bada ba kai tsaye wajen tabbatar da crude oil ɗin da yake fitowa daga manyan ƙasashe na duniya waɗanda suke samar da man nan, kusan ta wannan hanya yake bi. Kuma idan aka riga aka duba duk ƙasashen da suke amfana da jigilar mai da jiragen dakon mai daga tsakanin ƙasashe na Middle East, na musamman waɗanda suke da arzikin mai, idan kika dubi wannan yanki, kika dubi ƙasashe guda bakwai wanda yanzu suna cikin yaƙin dumu-dumu, duba da irin abubuwan da suka faru da sabata juyatan da aka yi, wannan ya kawo tsaiko ga ƙasashe da yawa wanda suke amfana daga man ƙasashen Larabawa tsakanin Europe da Amurka ɗin ma gabaki da don aka tsaya aka duba su a ga wannan kikikaka da aka samu na Strait of Hormuz, wannan ziri na Hormuz, ba ƙaramin matsala ya kawo ba, kuma shine ayi yake nema kusan na iya cewa ya durƙusa da tattalin arzikin ƙasa na duniya. Kuma kamar yadda muke faɗa, wannan ya fito fili, ya kamata duk masu bibiyar abubuwan da ya kamata su gane ba wani abu ne ya kawo cikas ɗin irin wannan matsalar da aka samu. Akwai bita da na duba a jiya, akwai wata kasida da na duba, akwai wani Dominic P. Johnson, wani professor ne na dangantakar ƙasa da ƙasa da ke jami'ar Oxford. Akwai wani littafi da ya buga wanda ya yi magana musamman a wani babi akan wannan abin da yake faruwa. Ya ce abubuwan da suke faruwa, tattalin arzikin ƙasa ya kawo tsaiko ko a samu tsaiko na tafiyar hawainiyar yadda ƙasashe na duniya suke fuskantar matsaloli waɗanda suke da alaƙa. To akwai abin da Johnson ɗin ya danganta da cewa waɗansu abubuwa ne da suke cikin aƙida da halayya ta son zuciya ga waɗansu manyan ƙasashe da shugabanninsu. Wannan kuma yakan haifar da musifu, yakan haifar da yaƙi, yakan haifar da duk wani koma baya da ake tunani, abin da Johnson ya kira cognitive biases in international politics. To a cikin littafin shi Johnson ya yi magana da ta yi daidai da abin da yake faruwa a yanzu, a inda yake cewa dama idan aka samu wata ƙasa mai ƙarfi a duniya ta saka wani abu da ya zurfi a kokon zuciyar cewa ita ce take ganin kawai.
Tana da bukata, tana da muradai a duniya. To ganin hakan da kuma ɗaukar hakan a zuciyar wannan manyan ƙasashe, to shi yake kawo na ƙasa ga dukkan wasu bukatu na sauran ƙasashe. Abinda Johnson ɗin yake alakantarwa, abin da ya kama da abin da yake faruwa da abubuwan da Amurka ta bujiro da shi ta hanyar amfani da Isra'ila a yi tagwai na taron dangin ganin cewa an yaƙi da Iran a wannan yanki na Middle East. To abinda Johnson yake tabbatarwa da cewa shi yake kawo yaƙe-yaƙen. Duk inda aka samu wani abu da ya ƙudurantu a cikin zuciyar wata ƙasa da shugabanninta waɗanda suka makance wajen kasa gane muradan waɗansu ƙasashe sai nasu su kaɗai, to dama an waye gari, in ji Johnson, za a samu abin da ya kira strategic failures. To saboda hakan aka tsaya aka duba, DJ, za a ga cewa yadda ake ciki a yanzu ɗin, ƙasashe da yawa suna jin jiki, musamman waɗanda suke ta'ammali da mai, ɗanyen mai da ake haƙowa, wanda kuma ake bi ta kwararo, wannan kwararo da ziri na Strait of Hormuz. Wannan ya jawo ƙasashe da yawa suka samu kikikakan da man baya fita, in ya fito ɗin ma man ba zai wuce ba, tunda international waterway ne, wani mashigin ruwa ne wanda kuma shi zirin Strait of Hormuz yana da wani strategic wato location, wani abu wanda wato kusan a iya cewa ko wata hanya wadda take ta zo akan gabar, ita ta dace ko ita ake amfani da ita wajen yadda ake channeling din wannan man a duniya. To kamar da kika tambaye ni wai menene makomar ƙasashe masu tasowa, haka aka kika tambaya? Idan kika duba ƙasashe masu tasowa, ai ƙasashe masu tasowa sun rabu biyu. Akwai ƙasashe masu tasowa waɗanda Allah ba su ɗanbin arziki da albarkatu. Akwai ƙasashe masu tasowa waɗanda ba su kai wasu daga cikin ƙasashe abokansu ba ko takwarorinsu arziki.
Mita gwari, su wanne ne ƙasashen masu tasowa wanda suke da farshin tusa kamar yadda kake faɗi? Su wane ne kuma ƙasashe masu tasowa wanda har yanzu dai tatata suke?
Eh, wato ƙasashe masu tasowa masu tatata yanzu, tunda yau siyasar mai ake a duniya, kuma yaƙi ake da yaƙin mai ake, abin da ake kira oil war. To duk ƙasashe masu tasowa waɗanda ba su da wannan arzikin man, tunda magana ake ta bukatun mai da abubuwan da suke faruwa, don dole mu kalle shi a zirin gwadaban akan abin da shi ne a hakkun ɗin abin da muke magana a kai, domin al'umma su fahimci abin da muke faɗa. To ƙasashe masu tasowa waɗanda ba su da arzikin mai, da ƙasashe masu tasowa irin su Najeriya waɗanda suke da arzikin mai, da ƙasashe masu tasowa irin su Najeriya, irin su Angola da sauran ƙasashe na Afirka ma, da kuma wani yanki na Asia da wani yanki na Europe ɗin, to za ki ga cewa matsalar man nan, man da ake magana, in muka duba makomar guda ɗaya ce, kuma abin guda biyu ne. Su kuma dama ƙasashe waɗanda ba su da arzikin mai suka dogara da waɗanda suke da arzikin mai, to dole ne za ki ga gwadaban da ake bi a samu fahimta da moriyar da ake samu ba za su kai wato kusan jallin waɗanda suke da arziki ba. Yanzu idan kika duba Najeriya, wannan yaƙin da ake, yaƙi ne wanda in aka tsaya aka lissafa riba, in aka lissafa asara, Najeriya ma kusan a iya cewa tana da wani abu da ake kira edge, tana da wani advantage ko tana da wata fa'ida.
Wata dama?
Eh, wata dama, saboda babu abin da ya tsaye da exploration na crude oil din. Yadda muke haƙo man mu onshore, offshore da ruwa da tsandauri, ai muka duba abin da ya faru a yaƙin da aka yi da Saddam Hussein, Najeriya ma ita gobarar titi yaƙin ya zame mata, saboda a lokacin shugabanni sun ƙirga ribar su, abin da suka kira windfall, rara, wato kusan ganima ce da aka samu. To wannan yaƙin shi ma da same pattern ɗin da aka yi na yaƙin Gulf War, kusan dimension ɗin shi iri ɗaya ne. Saboda haka dole ne mu yi tsammani ƙasa kamar Najeriya da wasu daga cikin ƙasashe irin su Angola da sauransu, da irin su Sudan da sauransu, duk dai Sudan ita yanzu baka za ka kira ta a cikin waɗanda za su amfani ta gomashin ba, tana da mai amma kuma tana cikin wani tsaiko.
Tana cikin wani waju.
Eh, tana cikin, tunda tana da matsala da abubuwan da suke da alaka da yaƙe-yaƙe da ake a cikin gida da sunan yaƙin basasa. A je wannan gefe, idan kika zo kika ɗauka, za ki ga cewa yanzu ita Najeriya a halin da ake ciki, gobarar titin da a wannan yanayin ma abun ya zame mata, saboda crude oil ɗinta da take haƙowa da abokan partners ɗinta a duniya, da waɗanda suke Europe da sauran ƙasashe na duniya, da waɗanda suke cikin Afirka ɗin ma, ai suna ta'ammali da mu, ba a doron asara muke ba. Illa iyaka waɗanda ba su da resources, wasu ƙasashe masu tasowa waɗanda ba su da, suna da ƙarancin albarkatun ma, banda ƙarancin man ma da ba su da shi, kusan a iya cewa akwai waɗanda ba su da mai ɗin. To amma idan aka riga aka duba, za ki ga cewa in kika kalli ƙasashe kamar su Angola, kika kalli ƙasashe irin su Egypt da sauransu, da Najeriya, in kika duba kamar irin su Libya ma a cikin Afirka ɗin, to za ki ga cewa duk da ana wato dambarwar rashin gwamnati a Libya bayan faɗuwar gwamnatin Muammar Gaddafi.
A shekara ta 2011 har yanzu ita Libya ba su san tsadar mai ba, ba su san wahalar mai ba. Duk da haka kuma ta wace hanya ake bi ko ta ina kuɗaɗen man da ake ta'ammali da shi, duk da dai babu wasu tartibin ƙasashe da suka yi da suka dora alaƙar diplomasiya a doro na tabbas, duba da duk ƙasar da aka ce ta zama an gaba na wato babu gwamnati, ba shugabanci, ta fuskar diplomasiya dole ne ta fuskanci abin da ake kira diplomatic isolation.
ba shugabanci,
Za ta fuskanci wannan wariya ta diplomasiya, dan in ka ce za ka kulla alaka ta cinikayya da tattalin arzikin ƙasa da ƙasar da bata da tsayayyar gwamnati, in an tambaye ka da wa ka dogara, da wa ka kulla, baka da amsar da zaka ba da a idan duniya. To saboda haka wannan wasu abubuwa ne waɗanda suke nuna cewa daga lokacin da abu ya zama ba mai daɗi ga wani ba, daidan wani abin da ake nufi da cewa karkataccen wani.
karkataccen
Saboda in kika duba za ki ga ƙasashe waɗanda suke da arzikin mai, musamman a cikin Afirka, su a gurin su wannan yaƙin da ake, saboda ba wani abu da yake kai tsaye da zai illata ƙasashe waɗanda ba su da ruwa da yadda ake hada-hada ta mai a wannan kogi na Bahar Maliya. Cikin ga idan aka riga aka tsaya aka duba, in an bi abin a doro irin yadda muke kallon shi ta fuskar adalcin yadda ake hukunci, yadda abu yake faruwa, ka iya cewa gobarar titi ne ma ta wani fanni ga ƙasa irin Najeriya, musamman da baro da ake ciki ta magana mai aiki.
Da wani nau'in fashin baki na fahimta gwari-gwari za ka yi wa ɗan Najeriya bayanin cewar hali irin wannan in aka ci karo da shi gobarar titi ce gare shi. Shin gobarar titi ce ga ɗan Najeriya talaka ko gobarar titi ce ga gwamnatin Najeriya?
Gobarar titi ce ga gwamnatin Najeriya.
To ai abin da nake so na tambaya shine cewar idan gobarar titi ce kenan, zai zamto cewar duk wannan ɗage-ɗagen farashi saki babu kaidi da ake gani Babu ruwan mu da shi kenan.
Gobarar titi ce ga gwamnatin Najeriya. Bai dace ba. Babu ruwan To ai bari ma ki ji. Wato maganar farashin nan, idan kika riga kika duba, na farko dai Najeriya tana da arzikin mai. Yanzu nan muka gani a screen sabon wani wato bincike da ya nuna cewa ita Iran, maganar da ake a yanzu, a duk ƙasashe na duniya ita ce na tara a albarkacin man fetur. Kuma idan muka koma history, muka koma tarihi, akwai lokacin da abubuwa suka riƙa juyawa wanda Najeriya ta samu abin da ake kira babbar fa'ida, great advantage. Har akwai lokacin da aka kai da mun zama mu ne sixth largest producers of crude oil. Akwai sanda muka zama mu ne na shida a duniya. To amma kin ga wannan shekaru ne na 1970, lokacin da sojoji a Najeriya suna mulki, lokacin Janar Yakubu Gowon mai ritaya. Kin sa wannan lokaci, saboda irin yadda Najeriya ta ci kasuwar mai, an samu abin da ake kira oil boom in the 1970s. Abin da ake nufi hada-hada da kakan mai da kuma cin lagwadar man da wadatar da man yayi a doron buƙatar yadda duniya take buƙatar mai. Saboda a wannan lokaci Najeriya ta ci karanta ba babbaka, duk da ya zo mana a cikin wani lokaci da aka samu wata tangarɗa kafin Gowon ya karɓi gwamnati, ko lokacin da aka hamɓarar da gwamnatin Yakubu Gowon, sanda marigayi Janar Murtala Ramat Muhammad ya karɓi gwamnati daga hannun Gowon. A lokacin da Gowon yana gwamnati, Najeriya tana cikin wannan oil boom ɗin. Ana cikin kakar mai, duniya tana
Bari na faɗa maka abin da za ka yi alfahari da shi. Ka yi alfahari da gaskiyarka, ka yi alfahari da ƙwarin gwiwarka, ka yi alfahari da salo irin naka, ka yi alfahari da ƙarfi irin naka, sannan ka yi alfahari da ƙamshin da ke fita daga jikinka. Domin kuwa akwai turaren da zai baka dukka a cikin kwalba ɗaya.
Kwarai kuwa, turaren Wazobia turare ne da kowa ke magana a kai. Kaga a duk lokacin da ka fesa turaren Wazobia, kana zuwa guri ba sai kayi magana ba, turaren zai gabatar da kai. Kasance sahihi cikin ƙwarin gwiwa kuma ɗan gayu. Yi amfani da turaren Wazobia domin inganta rayuwarka da ta abokanka. Ana samun turaren na fesawa a kaya da na fesawa a jiki.
Za ka iya samun turaren Wazobia a kantuna mafi kusa da kai, ko kuma za ka iya sara ta yanar gizo. Kawai ka kira wannan lambar 02013300047 ko ka ziyarci shafin wazobiacosmetics.ng. Turaren Wazobia, kamshi daidai da tsarin ku.
Duk sanda kai tunanin sauraron rediyo, matso tashar kaɗar yayi mita 93.1 zangon FM, Arewa Rediyo, faɗi ra'ayinka.
To kin ga idan muka duba a lokacin da shi Gowon yana kan karagar mulki, ta kai jallin da Najeriya kanta saboda wadata da aka samu da cin zamar kasuwar mai a duniya, lokacin da manyan ƙasashe na duniya suke da buƙatar mu fiye da kima, ai mun ci zama. Gwamnatin Najeriya ta tayi abin da take so. Har ma a lokacin Gowon ɗin aka ce matsalar da Najeriya take fuskanta Ba wai kuɗi da ake buƙata wajen tafiyar da gwamnati ba, a'a, ga kuɗin, ɗimbin kuɗin, dalar gyaɗar kuɗin, amma hanyoyin da za a bi ma a kashe kuɗin shine ga duniya, amma ana neman laliban hanyar da za a ci ta. A wannan lokacin abin da yake prevailing trend, abin da ya faru kenan. To amma kuma da aka samu sauyin gwamnati bayan an yi military coup, juyin mulkin da ya hambarar da gwamnatin Gowon, Murtala da ya zo sai zo da sabon salo na cewa shi a yadda ma yake kallon yadda manyan ƙasashe na duniya suke so su samu damar kutse a cikin wato kusan ragar ƙasashe masu arzikin mai, ya ce to abin da yake so ya ɗauka a major step na policy ɗinsa, mataki na farko na manufar gwamnatinsa, shine kamfanonin mai ya kasance an dawo da su a wajen indigenous ownership, wato an daina ba wato manyan ƙasashe na duniya ikon mallakar kamfanonin komai na hada hadan mai. Duk wasu kamfanonin mai ya kasance ba a hannun baki yake ba. A lokacin da ya ja masa bakin jini, aka dinga dambarwa da Janar Murtala, Amerika ta shigo, aka ɗaura ɗamarar yaƙi, abubuwa suka dinga kai ruwa rana, aka dinga sato kasa kasi. Abin da ya kawo rikicin diplomasiya tsakanin Najeriya da Amerika kenan lokacin da aka yi wannan kikikaka tsakanin gwamnatin Gerald Ford da Janar Murtala. Kuma an ga irin rawar da manya-manyan jakadan Amurka suka taka akan buƙatar mai. Kuma lokacin da shi Dr. Henry Kissinger, sakataren harkokin wajen Amerika, ya wani bayani yake cewa kullun ƙasashe waɗanda suke so su zama mana waiki akan buƙatar mutumai, ya ce kuma ita Amerika tana da wani abu guda ɗaya, ta yi ikirari guda ɗaya, kamar yadda ta bakin Kissinger ya ce akan mai ɗigo ɗaya na mai za mu iya amfani da duk wani makami da muka mallaka a duniya mu yaƙi duk wani shugaba da ya zama mana waiki. Wannan ya kawo rikicin diplomasiyar da ya kai har aka kai yanayin jallin da aka samu kikikaka, aka samu rashin fahimtar juna. Bayan wasu lokuta kaɗan sai aka ce kuma an sake assassination, an yi wa Murtala kisan killa. Kuma wannan abubuwa ne waɗanda Amerika daga baya bayanan sirrin da ta ɓoye, bayan an fito da duk yadda aka yi dambarwar, sai gashi hujjoji da yawa ƙarara sun tabbata cewa da hannun gwamnatin Gerald Ford aka yi wa Murtala kisan illa. To kin ga wannan yana nuna kwalama da tsarmiya da tsabar san a mallake dukiyoyin mutane. Abinda shi Dominic Johnson na Oxford ɗin yake faɗa, ya ce sakamakon wannan cognitive biases ɗin a international politics, san zuciya da ya ratsa zuciyar wasu ƙasashe da shugabanni wajen tabbatar da buƙatar su, sakamakon ƙin yadda da tabbatar da buƙatar waɗansu, musamman ma waɗanda suka mallaki arzikin. Wannan yana fitowa ya nuna wa duniya ƙarar cewa ba tun yau ba gwamnatocin ƙasashen yammacin duniya a ƙarƙashin jagorancin Amurka suka ɗora bulala ta zalunci akan ƙasashe kai da arzikinka. A ce an mallaki arzikinka, an riƙe dukiyarka, sai yadda aka yi da kai. Kwatankwacin abin da ya faru a Latin America kenan kwanakin baya lokacin Nicolas Maduro a Venezuela. Kwatankwacin abin da ya faru kenan lokacin Sarki Shah of Iran da ya yadda ba Amurka don ya sayar da dukiyar ƙasarsa. An daɗe duniya tana fuskantar irin wannan matsala.